Mai girma Malam Hadi Gwadabe, wanda cikin hukuncin Allah muke tare da shi a wannan guri, tarihi ba zai manta da kai ba a kan ci gaban wannan makaranta. Masu girma abokan aiki wanda muka yi aiki kuma alhamdulillah aiki cikin nasara, irin su Malam Sa'idu Suleiman wanda ake ce mai ilimi. Tabbas Malam Sa'idu, yau ka tabbatar mana kai rumbun ilimi ne, domin ka mana abubuwa wanda suke na ci gaba ne yadda za a yi a ɗabbaka zumunci. Masu girma yan uwana su Malama Datti Huda Ahmad, wanda duk sanda kai magana sai a ce ya aljanna ce, to Allah ya tabbatar da mu aljanna. Masu girma abokan aiki wanda suka hada da ga su Malam Zumait, su Malam Zango da sauran yan uwa wanda muke tare da su a nan gurin dai, wanda suka gabata da wanda suke na yanzu, ɗalibai masu take Kasida, Kano State College of Education Alumni 2005, mai motto wadda ake cewa Peace, Unity and Educational Development, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Hakika yau rana ce ta albarka, rana ce mai haske, rana ce ta farin ciki, rana ce ta jin daɗi, rana ce ta abin da za a misalta akan wannan taron wallahi ba zai misaltu ba, saboda abu ƙwaya ɗaya. Wannan abu ƙwaya ɗayan shine zumunci. Idan aka ce zumunci, manzon Allah ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya ce duk wanda baya yin zumunci ba zai shiga aljanna ba. Sai manzon Allah ya ƙara cewa duk wanda yake yin zumunci, yake ƙara yin zumunci, yake ta yin zumunci har rayuwarsa ta ƙara yana zumunci, to ku tabbatar cewa yana gidan aljanna, kuma tun a duniya Allah zai mai tsawancin kwana. Allah ya ƙare muku tsawancin kwana. To wannan kalma ta zumunci wata kalma ce wadda take tattare da abu guda biyu. Ya kamata a ce a wannan guri a ƙara jaddada muku domin me? Domin a ƙara muku ƙarfin gwiwa. Duk inda zumunci yake akwai mai samun lada. Wa ya san iya ladan zumunci? Ba wanda ya sani sai shi Ubangiji da ya halicce mu. Sai abu na biyu wanda duk na sani, duk wanda Allah ya kawo wannan gurin ya samu abin da ake cewa nishaɗi. Mun nishaɗu, mun ga tsofaffin malamanmu, mun ga tsofaffin abokanmu wanda muka karatu. Wani tun da aka yi jarabawar ƙarshe bai ƙara ganin abokinsa ba wallahi sai yau. Saboda haka kun zo da wani salo wanda da ana yi, amma ni a gurina naku ya fi nasu. Saboda haka zumunci idan za a yi shi, ana yin shi ne a salo guda uku. Salo da ƙafa, an ce da ƙafa ake zumunci. Kun tattaro daga inda kuke, wani ma ba a jihar yake ba ya zo, to Allah ya baka ladan tattaki da kai ka zo wannan guri don albarkar zumunci. Abu na biyu, an ce idan kai ma da baki shi ma zumunci ne. To gashi ana ta yin zumunci da baki, ana ta faɗan abin alkhairi. An ce kalma mai daɗi ita ma mai cece sadaka ce. Sai abu na uku, wani abu da ya ban sha'awa, wani abu ya burge ni, wani abu da nake cewa ya Ubangiji Allah, ko ban iya yin magana a wannan guri ba, Allah ka kai wannan abin a kan mizani na arziki, shine an yi da aljihu. An mutu an bar wasu, kai ko kana raye ma akwai wanda ya ɗara wani, ko a 'yan yatsu ga su, wani ɗan yatsan ya ɗara wani ɗan yatsan. Haka Allah ya yi ku. Ina ba ku shawara a wannan gari, ku yi ƙoƙari ku taimaki junanku. Wani akwai abin da Allah ya hore masa. Malam Sa'id ya faɗa, da aka zo aka haɗa ake magana unity. To a unity akwai wanda Allah ya hore mai shawarwari zai bayar, da an bi su sai a bulle. Wani kuma da Allah ya taimake shi, Sa'adat Rimi, mai girma provost, kullum kana ƙoƙari wajen kayan aiki, sai muka ji kuma an ce an ƙara mana da rim na takarda, kaga za mu ƙara akan abin da kake bamu. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To haka dai, haka dai, da abin da aka yi a fili da wanda aka ɓoye, ya Ubangiji Allah ka amsa, Allah ka ɗora akan mizani. Ku kuma da kuke wannan ƙoƙari, a matsayina na uban ƙasa, kullum burina shine wallahi a ƙara yin ƙungiyoyi, domin ita ƙungiya alheri ce. Misali, ɗauki tsintsiya, kana ciro guda ɗaya, da ka ce za ka karya ta, rugu-rugu za ka yi mata. Ɗauki tsintsiya da yawa, an zo an ɗaure su, in ka ce za ka karya sai ka ce ai sai wani ya taimaka maka. To ko wani ya zo ya taimaka maka, sai ka ji an ce ta ƙi karyuwa. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a mizani. Masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai girma Dallatin Kiru, Deputy Provost.